To shikenan, daga cikin dalailin rububiyya ko tauhidi ko kaɗaituwan Allah da abin bauta shi kaɗai, tun daga doron inda ya ce mana qad aflahal mu'minuna ɗin nan, ya kawo siffofi na muminai da ya halicci aljanna saboda su. To ita aljannan da aka yi ta, in za ku yi mamaki sai ce a mun ce muku aljanna hawa hawa ce, kala kala. Eh, to kila wani ya ce kai jama'a, an jefa aljanna kala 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 iri da kake ji ana ta kawo, a ce kaza a ce kaza. To wannan lamari da sai mun je. Ya ce wa laqadi khalaqana fawqakum wa ja'alna sab'a tara'iq, mu muka yi muku sama daga ta ɗaya zuwa ta bakwai a saman ku. Don wuce sama ta ɗaya, sai ta biyu, sai ta uku, sai ta huɗu, sai ta biyar, sai ta shida, sai ta bakwai. A wani ƙaulin ma Allah ya ce wa inna lamusi'una. Ba ma lallai ne yanzu ya zama iya bakwai ɗin ce ba, tunda ya wani alƙawari ya ce kuma mu masu yalwatawa ne. Ka gani ko? Ko mu ƙara mata faɗi ko kuma mu ƙara wasu samman rututu. In an ce sun kai sama 70, ka kuma wani ya ce Uzair ya je sama ba bakwai ba ce 70 ce, a'a ka tsaya dai ka ji hankali ba. In an ce ta kai 70 a ƙarƙashin cewa wa inna lamusi'una, haka nan ƙasa ita ma an ce ta kai ƙasai bakwai, maimakon bakwai a ce ƙasai 70. Shi ma ba abun mamaki ba, tunda Allah ya ce wa inna lamusi'una, mu masu yalwatawa ne dara. To kaga wannan ya kawo mana nan mu gane cewa batun aljanna da ake haka ne. Nan sama ai ƙwaya bakwai ce, amma nawa ka sani daga ciki? Wace ka taɓa zuwa daga ciki? Kuma duk da akwai su, ka gani ko? Ai yake cewa ma kunna anil khalqi la gafilina, kuma ba mu rafkana ga halittun mu ba, mun san komai, tafiyar da su duk mu ne. Ka gani ko? Kullu yawmin huwa fi sha'an. Ka gani ko? To haka kuma halittun nan wace tafi ƙanƙanta, mace zarra, su kiyashi, su tururuwa, su waye, Allah yana sane da kowanne, ba kuma wanda yake manta da shi. Sababbin zuwa da tsofaffi, in wani ya mutu kuma ya san wasu sun mutu sun koma lahira. Daga kiyasanya, tururuwa, tsuntsaye ne, dabbobin daji ne, waye da mutane. Ka gani wata rana wani ya ga taron yan kura ɗin nan irin wajen 15 rana ɗin nan an haɗa na takwas, ya ce Allah ya yanzu kai a lahira kan a gama da iya mutanen nan gumma. Iya yan kura kawai kan a gama da ita a lahira, ai ba ƙaramin aiki ba ne. Shi kawai yan kura ya gani, wani kuma ya koma daga gefe ya ce oh Allah sarki Allah, kaga da yanzu he ganganci ake da abin hawa, kuma dole ne mutane kariya da abu ya faru a ce shi ne. Ya ga an ce ga kuraye, ga babura, ga motoci, tun ma ba garin nan ana ta yin yanda aka dama, ce oh Allah sarki Allah, kaga yanzu ga nan jama'a sun taru kuma dole ba su kariya. Da wani abu ya faru a ce ya Allah ne, daga Allah ne, ai ta tsira masa, ka gani ko? To shi ne Allah ta'ala ya ce wa ma kunna anil khalqi ghafilin. Haka ne wanda ya faɗa din Allah ne yake ba da kariya, amma in ba haka ba wani abu in ka rungumo sai ka sha mamaki. Yanzu ko mota ce aka ce an salla mota ta rugo, in direban nan da zai lalama ya ji ba birki, ko da ta saman gadon nan ce a yanzu ta yan kura, wata lafiyayyen mota an sako ta tsaf, sai da je lindin yake dai a saman nan yana gudu, sai shafa ya ji ba birki. Yanzu ta sauka daga gadon nan ya sai cikin jama'a. Wa ma kunna anil khalqi lagafilin. Allah yana zare ya riƙe komai. In ka ga wani abu ya faru to nan ma ba gafala ba ce, a cika alƙawari ne kuma kwanan wasu ya ƙare kuma nan ne. Almautu wahid wa sababu kathir, mutuwa ɗaya ce sababansa kuma da yawa. To in ya zo ya tattara wasu da yawa lokacin siyasa za a tafi, kuma sai a samar da abin da za a samar. Kila wani ya ce a ni na san nan ai za a yi ganganci, an lura. To wani irin ganganci? Da shekara nawa ana bin gadon ba a faɗo ba, in ba dai shi kan gado ba. In ka ga abu ya faru to lokaci ne ya yi. To shikenan sai ce wannan batu mun halicci fauka kuma sab'a tsara'iq, ai samawatin li'annaha turuqul mala'ika, hanyoyi ne na mala'iku, wal kawakib da taurari. Wa ma kunna anil khalqi ghafilina, ai bal nudabbiruha kuma wa na'rifu umuriha, mu muke tsara da kuma mun san al'amuran su, duk abin da yake faruwa mun sani, in ji Allah. To shine sai yake ga a nan gun inda muka tashi yau da zai ƙara kafa mana wasu ayan da za mu tsaya mu duba mu gane Allah samamme ne kuma sannan cancantacce ne na abauta masa. Sai ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin, ko mu muke saukar da ruwa daga sama daidai buƙatar ku. In Allah ya ga dama sai shekara yana ruwa ba ruwansa, kuma na samun ba ƙarewa zai ba. Amma tambaya, mu ya wannan matsalar ruwan ana zuga ruwa tsawon shekara ɗaya.
Yanzu daga kamawa Ramadana zuwa yau, a ce tun da Ramadana ya kama ruwa ake zubawa a Najeriya. Ya labarin mu nan yanzu da muke zaune? Amma sai ce wa anzalna minas sama'i ma'an bi qadarin, muna mu ke saukar muku da ruwa ko mun saukar muku da ruwa daga sama daidai buƙata, daidai ruwa, daidai rijiya. In ka ga an yi ambaliya to Allah ya sai dan ja kullu ne cika. Yanzu misali abin da ya faru a Maiduguri ko kwanakin can, ai kaga mutane ce oh Allah kamar Allah yana sane yake ta ƙyale mu. To ruwa ne yake to gonaki inda ma ake ganin hawa ne dan zai fara towa. To kaga ruwa ya yo daga hawa, ai kaga abin ya fi ƙarfin za a yi hawaye ba, sai dai a san yaya za a yi a danna da gudu a zaɓi guri. To ta hawa ya bi iyo tsariya ba wai gangare ne ba wajen. To kaga irin wannan kenan. To Allah yana sane da mu duk abin da zai ana a doron duniyar nan yana sane, cika alƙawari ne na Allah madaukakin sarki. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Kaga to sai ce mana shine ke saukar da ruwa daga sama bi qadarin, ai bi miqdarin. Me yasa ake kawo na kira can ya ce bi qadarin, shi ma mai tafsiri ya ce bi miqdarin. Kaga gwargwadon ashe ba iya namu nan duniya ba. Ma'ana kamar da yake cewa dama ruwan sama a Hausa ne yake cewa ruwan sama ko Larabci suka ce masa almataru. Matarun nan kuma kwanaki kamar da nake cewa kila daga nan aka samo cewa madarar man fetur, madaran turare, madarar daga madaran man fetur ɗin nan in aka tace shi abubuwa ne ake fitarwa. A fidda kananzir na fitila, a fidda fetur na mota, a fidda na jirgin sama, a fidda gas, a fidda da ake man shafawa da na sabulu. Wannan fa iya abin da turawan da suke tatowa sai ga a dolayen Najeriya kenan. Amma aka ce suna fidda abu ya fi kala 100 a cikin madarar man fetur na amfanin wannan rayuwar tamu, ba za ka yi mamaki ba ko sama da haka. Kuma su ma suna yin iya ilimin su ne, akwai na wani abin da ba sa warewa daga ciki, ko baka lura ba, matsar kenan. To shi ma ruwan sama haka Allah ke kashi, na dawa daban, na gero daban, na gyaɗa daban, na wake daban, na rogo daban, na doya daban, na makani daban, na gashi nan, na mangwaro, na giginya, na dabino, na goba, na tuffa, na waye. Amma kuma saukar su lokaci guda suke zuwa. Amma kowanne yana samun nasa kasan ne bi kadarin, ba a masa overdose. Yanzu kuma magani ai akwai maganin zazzaɓi, amma sai ga na yaro daban, na babba daban, na mace mai ciki daban, na mai goyo daban, amma magani ne iri ɗaya. A cikin hikimar ilimin da Allah ya bai ɗan adam, ko baka lura ba, ruwa in ya sako wanda zai taɓa bishiyar da ganyenta za ta yi baƙi daban, wanda ya taɓa mai koren ganye daban, wanda ya taɓa mai haɗa ganye ta fidda fure, furen ya fito kore da ja da fari da baƙi daban, amma lokaci guda ya sauka. Shine bi ƙadarin, kowane abu daidai da shi. Ana cikin maza zai canza, wanda zai baƙi in yayi yawa ko in bai ƙarasa ba sai ya wata kalar ta daban. Amma Allah ta'ala ya ce shine yake mana wannan. Wannan shi ma aya ce. Ruwa in ya sauko daga sama na ɗan adam daban, ɗan adam ɗin ma kala kala. Ko haka a Hausa za ka ana batun cewa ruwan da zai in mace ruwa ya mata lullu da mace da namiji, in kai wasa sai ka zo ga namijin ya kwanta bai da lafiya. Su kuma mata bai kai har ma faɗa ake, ai ruwa ba ya mata komai, ko baka lura ba. Kuma kaga a nan kuma akwai hikiman Allah. Yanzu namiji in da ruwa ya taso ko ina ne ga jama'a zai ruga ya shiga. Amma samun mafakan maza da ta mata wace ta fi sauƙi? Wace ta fi sauƙi? An hadiri ya taso ko? Inda ya sa mata su ma ba yana cutar da su, su da ba sa fakewa ya za a yi. Amma Allah da ikonsa sai ya raba mana, inda kai kana da saurin samun mafaka sai ka ruga ka faka. Amma ita ko in ta ga dama ana iya faro ruwa tun daga goron dutse ta zo hannun a ƙasa, ana zabga ruwa kuma tafiya ta take ba ruwanta, ko a daidaita sahu ma ba ta tara ba. To ba babu kuma ba inda za ta shiga ta fake cikin maza. Ka gani ko? To shi yasa Allah madaukakin sarki mai hikima ne akan komai. To wannan ala aƙalla na kawo ne ruwan da yake taɓa kaji na shanu na raƙuma na Nana, da an samu akasi na wani abin ya taɓa wani abin sai ga wannan abin ya samu matsala a rayuwarsa. Duk Allah ya ɗauki wannan nauyin. Kullum yawmin huwa fi sha'an. Ruwan sama ya sauko to Allah yana cikin harkar rabo, ya raba kowa daidai da shi, shi ne bi ƙadarin. Sai yake cewa ma alimna min sala, abin da muka san cewa in ya taɓa wannan abun to shi ne daidai da shi. Fa askannahu fil ardi, Sannan kuma muke zaunar da shi a cikin ƙasa, kamar da ake saka nutfa a cikin fi qararin makinin ɗin nan da aka ce mana. To shi ma ruwa muna taskace shi a ƙasa, shi ma wadda take daidai da shi. Ja'alnahu mustaqirran fiha, mu tabbatar da shi a ƙarƙashin ƙasa, sai ku rinka ebo shi kuma da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan. In mun muku can an ɓulla aka samu kogi, sai kai tafiya wajen kilomita 100 kafin ka ƙara samun wani kogin. In kuma guraren da ruwan ne ma yake da yawa, to su ma za ga nau'in ƙasar wajen ma daban da irin tamu, buƙatuwarsu da ruwa daban da mu wanda muke da shi. Haka dai Allah ya rarraba abubuwansa cikin hikima. To sai ke ce mana wa inna ala zahabin bihi kuma laqadiruna. Sannan kuma wajen tafi da ruwan muna da iko. Yanzu ina ruwan Maiduguri da ya zo? Wa ya kore shi? Mutanen garin ne suka ce ya fita. Wa inna ala zahabin bihi laqadiruna. To in masifar ruwa ta zo ko a roƙi Allah. In bai zo ba, a roƙi Allah ya zo. In yi yawa, a roƙi Allah ya tafi da shi. Kaga nan Allah ya gama ba mu, bari mu ce sata amsa da Hausa ko? Sai kuma wani ya ce Allah ne yake sata amsa. A ai misali ne na kawo, ya haƙuri ko? Kuma wanda Hausa fasara min da yanda ya dace, sai mu faɗi yanda ya kamata mu ce. Ya ba mu sata amsa cewa in mun rasa ruwa yayi ƙaranci, a wajen wa za mu nema? A wajensa. In yi yawa ya fi ƙarfin mu, wa za mu ce janye? Allah Maɗaukakin sarki. Shi ne inna ala zahabin bihi laqadirun. Kuma abin da ya shafi su malamai sun kawo tafsiri a nan cewa ruwa in ya zo daidai da wanda ake zuba a tukunya in ana girki, irin wanda in ta tafasa nan yana sama, to rage ake koma ake inda ya kullu. Wannan tururin na ruwa ne ya tafasa, wannan tururin da yake, to ruwan ne yake ƙara komawa shi ma. Wa inna ala zahabin bihi laqadirun. Kuma inda za ka ƙara tukunya nan tana tafasa, tururin nan yana fita. In Allah ya daga a ce me wannan, za ka kwana ya dawo ba komai a ciki. To ina ruwan ya kashe wutar? A ina yayi? Ya tashi ya koma inda ya bullo. Wa inna ala zahabin bihi laqadiruna. Ko kuma a neme shi a ƙarƙashin ƙasar ya kafe. Gurare nawa ne ake samu? Ko nan akwai dam. Na san wani gari kusan a can ma aka haife ni. Mahaifina ya taɓa kafa tsangaya a garin. In ka je Kanya babba, to Kanya ƙarama, a nan mahaifina ya taɓa kafa tsangaya a nan. To sai zaman tana cewa a nan aka haife mu. To a daidai nan in ka taho za ka yi wajen wani gari da ake cewa Kyambo. In ka gangaro ka yi ɗan arewa arewa, akwai wani ɗan kwari da magani. Sai aka ce mana asalin wajen ƙorama ce ta ruwa kuma babba. Akwai wani alarama garin ya ajiye alaramomi yan baiwa sosai sosai. Akwai wani alarama da ya taɓa zama a garin, sai ya zama wannan ƙoramar ta ci masa ya. Ce oke, saboda kina da ruwa? An lura? Sai ya gaya mai ita. Wa inna ala zahabin bihi, yanzu wajen ma ba za ka ce an yi ƙorama ba. Kuma malami ne ba annabi ba. Malamin alƙur'ani ya haɗa Allah, ya yi wa Allah magiya, ƙoramar nan ta ci masa ya. Yana so ta tashi kwata-kwata daga yankin. Kwata-kwata kuma babu Allah ya tafi da wa inna ala zahabin bihi laqad, amma arama ne ko da waya Allah ya ƙorafi. Ko to kun ga irin wannan kenan alal aƙalla. Da sai ke cewa fa an sha'ana ai khalaqana lakum bihi, da ruwan kuma sai muka samar muku da abin da ya shafi jannatin, lambubbuka. Ka gani ko? Akwai haƙal, akwai junna, akwai junaina, akwai bustan. Iya abin da ni na sani kenan, in ban manta wasu ba. Bustanu gona wanda za ka iya samun gero da dawa da sauransu. In ka ce kuma alhaƙalu, inda za a haƙi doya da rogo da dankali, garka muke ce mata in an yi gabashin Kano. Ko amma a Sokoto in ka ce garka me yake nufi? Kwar gida. Ko to amma wajen Zaria fa in ka ce danni, me yake nufi in an ce danni? Ko to ita ce garka, inda za a yi danni a kewaye da rogo a ciki irin su dankali. To amma a Larabci sai ka ce alhaƙalu, bustanu kuma gona, sai ce mata kawai bustanu. Aka ce kuma junnatun, ita kuma tana nufin lambu. Junaina irin ɗan ƙaramin lambu ɗin nan. To jannatin kaga sai dunƙule mana duk wani gun da za ka ga ruƙuƙin bishiyoyi na amfani, shine abin da Allah ta'ala yake nufi. Muka saba muku, in muka ce gonaki a nan yayi, amma in ka tashi sai ka fassara duka gonar da garka da lambu da gonar rake da gonar dawa da duk sai ka sa a cikin jannatin ɗin nan. Duk shi ma ai wuri ne da yake haɗa dubuwa a samar da abin da ake so a samu a ciki. To Allah ta'ala ce sai muka An sha'ana muka tsiran muku da abin da ya shafi lakum bihi, da shi wannan ruwan bilma'i kenan, jannatin. Shi kenan ma mai tafsiri ma ya ce basatin, shi ma ya sauka mana jannatin. Amma a lura da bambanci da junna da haƙal da bustan da wai, amma nan sai aka yi taglibul akhar alal akhar ko? To shi ne aka yi taglibin wasu cikin wasu. Ya ce basatin gonaki min nakilin, kama daga gonar dabino, wa anabin, da gonakin inabi. Lakum fiha ay fi tilkal jannati fawakihu kathiratun. A ciki kuma kuna da kayan marmari masu yawa. Wa minha ta'kuluna. Daga ciki ma kuke samun abinci maka. Kun lura? Kaga a can da ya ce mana yana sa mana jannatin, gona min nakilin, kama daga gonar dabino. In ka je Laraba sun sani an ce gonar dabino. Kamar nan ne ka ce gonar rake. Yadda ake dabino zalla a gona, a rake zalla a nan, to haka ake jannatin, ko gonar wake, ko gonar doya, ko gonar rogo, ko. Amma ana ƙasa Hausa duk wannan gonakin da nake faɗa, wani bahaushen iya ko wacce tana da suna gaji wani gari, musamman da yake yanka ɓangaren Sokoton nan. Kowace irin gona ya gaya ma sunanta a Hausa kuma. Amma muka ga da Hausa ta mu ta yi kaɗan. Shi ne dai kun ji abin da nake ta wannan gwaranci a kai ko? To shi ne yake cewa basatin min nakilin, kama daga gonan dabino, wa anabin, da gonan inabi. Kun gani ko? Inabi. To shi yake cewa lakum fiha ay fi tilkal jannati fawakihu. A cikin irin wannan gonaki kuna da kayan marmari kathiratun, da yawa. Yanzu kamar a Maka za a samu gonar goba? A Najeriya ba? Yawwa. Kaga fasati ne kenan. Kala tasa daban, kala ta shi yasa ma nan aka ce mun ai nakilin wa anabin ko? Amma mu ne nan fa sai a ce mana min kasamin ko? Wal ful, kama daga rake da gyaɗa ko wake, duk ma abin da kaje. An musu misali ne su da abin da suka sani. Amma ɗan Najeriya in dai kaje masa shinkafa ko ba har da mai yawan jama'a, shinkafa tana ruwa ko? Nan za a sauke shinkafa. Ka gani ko? Yanda nan ne Qur'ani ya sauka, za a mana misali ne da abin da muka sani. In Allah ya ga dama sai ma misali da gurasa. Saboda Kano ita aka fi sani ko? Yi ma misali da fate in kai ba zazzagi ne ko? Haka haka da sauransu. Sai ya ce mana fawaki kathiratun min ma ta'kuluna, daga ciki kuma kuke samun cimaka. Yawwa, kaga irin su shinkafa da iguro da acca da gero da dawa da wake da maiwa da wannan abubuwan na abin da ya shafi abincin cinmu. Ka gani ko? Kuma kowane ɓangare na duniya suna da jullul aish, mafificin abincin rayuwar yankinsu, wanda ma za ka ga ko da a fiƙihu masu batun fidda kai suna cewa ana fitarwa ne min julla aishi ahlul balad, daga mafificin ko marinjayen abincin rayuwar wannan yankin garin. An lura? Ɓangaren da fura kawai suke sha kaga ya fitar musu da gero. Amma yanzu kamar Najeriya, me jilla aishi ahlul Najeriya? Shinkafa. Saboda ta fi kowanne sauƙi. Shinkafa, shinkafa. Amma da an gace da masara tana ɗan so ta taka wannan rawa, amma ita ma yanzu abin ya masara, shinkafa ta ɗan fiye mutane sauƙi. To jilla aishi ahlul Najeriya shinkafa. To yanzu mutum zai fitar kai kenan, shinkafa zai fitar? To mu ruga yau wajen Malam Ali Rimin Gado. Ana fiƙihu a can, mu je mu da a makaranta ko? To shikenan. Yake cewa wa shajaratun, da kuma bishiya, sai mana adabi, jannatun min nakhilin wa anabin, kama daga na dabino da inabi. To shi nake dabino ba bishiya bace, bishiya ce. Amma ita muke da ita ana? A'a, ba ita muke bai. Sai aka ce mana shajaratun, ka gani ko? Wa shajaratun ya ce a watifa ala jannatin, an yi adabanta akan jannatin, jam'in wancan. Takhriju, ita wannan bishiyar wata bishiya ce wadda take fitowa min turi ay jabali saina'a, turi saina'a, turi jabalin kenan, tsur jabalin. Sai aka ce mana min turi saina'a, daga dutsen saina'a, kamar a ce dutsen Dala. An lura? Saina'a kamar ka ce Dala. Tur shine dutse, dutsen Dala. An lura? To shine to take cewa bishiyar da ta fito muku a abin da ya shafi turi saina'a, mahallin fi atrafi Misra, wani guri ne saina'a din a yankin Misra. Tambutu, ita bishiyar tana tsirowa, ai takhruju bidduhuni, tana fitowa da mai, multabisan bidduhuni, wanda take haɗe da mai.
Wa huwa zaitun. In ba gan wace bishiya bace, ita ce bishiyar shajaratul zaitun. Ka gani ko? Wa sibigin ai idamu man da ake sawa a miya a cikin mai. Su lokacin can yankin kan mun yanka muna amfani da man gyaɗa ko? Shajara ce? Najam ce ita gyaɗa. Bishiya ce mai yaɗo a ƙasa daga cikin ciyayi ne, amma sai man mai yawa ke fitowa daga gyaɗa. Amma ana samun mai daga 'ya'yan ya take da suna mai ɗacin nan maina. Ana samu a 'ya'yan kanya, shi ma ƙwallon dabinon ana sarrafa shi ya ba da mai. Amma mu nan mafi a galabiya za ka yi mutum in ce mai wani iri kala nawa muke da shi? Daga na gyaɗa sai na ja, na gyaɗa a arewa, na ja fa kudu. Kaga inda bishiyar kwakwa take fitowa ita ma sai a ce mun fito muku da shajaratin min tsuri, sai a faɗi dutsen da ake kawo, kuma ruwa ne sai a faɗa a ce min tsuri Kwara ko Lagos. Nan kuke samu bidduhul wa sirgin lil akilin, ta fito muku da mai wa sirgin lil akilina, man kuma mai daɗi ga maciya abinci. Ko wanda ya saba da wake da shinkafa, to in ka ce masa mai ne wanda ake jin daɗin cin wake da shinkafa da shi, ya ce man gyaɗa kenan ko yawwa. Idan kuma ka ce in aka yi biki angwaye suna jin daɗinsa, sai a ce wannan man shanu kenan, yankin Katsina kenan ko. Wasu yankin lil akilina, an lura abin da ke daɗaɗa wa maciya abinci abincinsu. To kaga mu nan aka ce mana azzaitunu, kuma hakan ne ma ana iya zuba ta a cikin abinci, amma sai ya zama kaga ya bambanta da namuna. Yanzu yanda kake jin ƙanshin man gyaɗa ka ji daɗi, wani wanda ya saba da na zaitun yana jin ƙanshin man gyaɗa ya ce kai wannan wani irin mai ne, bai mun ba. Kamar yadda kai ma na za a kama man zaitun kwalba guda a ce za a sama shi a cikin wake da shinkafa. An lura? Ƙila ka ce ni ruƙiya ake mun. Ai ba ruƙiya ake, an lura? To su ce haka ba wata ruƙiya ba komai a sa su. To wannan dai aya Allah yake kawowa, duk wani abin amfani da muke amfani da shi yana gwada mana cewa daga Allah ne, kuma yana sane ya samu mana shi. Ka gani ko? Kuma yana so ya zama mana dalailin gane uluhiyya ko dalailin rububiyya ko tauhidi na Allah da cancanta a abin da ya shafi bauta shi shi kaɗai. To shine sai yake ce mana a bishiyar zaitun ce, a zaitun ya kunu idama, shi zaitun ɗin nan yana kasancewa abin yin miya. Ka gani ko? Wa inna lakum fil an'ami, ya kuma bar wannan batun jannatin din da kayan bishiyoyi da man zaitun, sai ya ce sannan har wala yau in kuna neman wani guri da za ku iya gane lallai Allah samamme ne, shine yake cewa lakum fil an'ami la'ibratu. Akwai wani wa'azin, akwai wata aya da za ku tsaya ƙara tsayawa ku auna ku gane wannan abin lura a abin da ya shafi an'am, dabbobin ni'ima, raƙumi, raƙuma da shanu da tumaki da awaki. An lura? Wannan su ne ake kira da dabbobin ni'ima. Ma'az, kharuf, al'ibalu wal baqaru, shanu da raƙuma su ake kira da dabbobin ni'ima. Ko a zakara ka an ce mina libili tinaini wa minal baqari tinaini, ko mana Haruna yawwa. To shine, to saboda haka minal ma'azi tinaini ko minal dha'ni tinaini, to kaga wannan su ne dabbobin ni'ima. To sai yake ce mana su ma mutum ya nazari a cikin su, yake cewa la'ibratun, akwai abin ai i'tibaran, akwai lura, wanda abin lura da zaka gane cewa dalan ala wujudillah, wanda yake nuni cewa lallai akwai Allah. Ka gani ko? Nusqikum mimma fi butuniha, wa'annan dabbobin ni'iman da muka jero muku muna shayar da ku daga cikin abin da yake cikinta, minan labani, kama daga nono, wala kun fiha manafi'u kathira, sannan a cikinta kuna da abubuwan amfani da yawa a dabbobin ni'ima. Yanzu jama'a, an taɓa yanka wata saniya mai shayarwa, aka ce ku kawo ƙwarya ga inda nono yake a tare. An taɓa yanka? A ina Allah ya ƙoshi? To ni an ce ma akwai Allah na sai ka ce a amma saniyar ga da nono, in an yanka ta kuma ƙara da ya ƙwaƙwam kenan, to ba za ka ga nonon ba. Amma in tana tsaye da ku dinga tare ku ta cikin ƙwarya, ƴaƴanta su sha su ƙoshi, amma kuka fasa, inda za ku fasa da ma nonon yake fitowa, me zai fito? Jini. To a ina Allah ya ɓoye wannan farin da ake sha ana rufe ido, kaga mutum musamman ya same da ƴan ƙanƙaran nan, a ina yake? Shi wannan ya isa ya gwada mai tsaya mai nazari kan cewa lalle akwai Allah, kuma ni'imomin da yake gaya mana gaske ne akwai su.
Duk cikin mu nan ba mai inkari. Allah yana tarkizil uquli ne na kowa da kowa. An lura? Kuma shi Ubangiji ne mai adalci, zai magana da kowa daidai hankalinsa saboda ka gane abin da dan haka mai duk mai kira kuma in ya zo, in dai daga Allah ne, to yakan bin wannan usulubin na Allah na rarrashi da jin kai da rahama. Ka gani ko? Wa inna lakum fil an'ami al-ibl wal baqar wal ghanam al-ibr. Kaga sai nan kulle mana ganam din kawai shikenan, ya ce mana awaki, ƙananan dabba. Ko kaga in mutum je sayan nama zai ce ban na ƙaramar dabba, sai a ce babu, sai dai na sa. An lura? Ko kuma ce ai nan ma ba wani nama gaba ɗaya sai na raƙumi. Ƙarshen babban dabba al'amu ko? To shine sai yake cewa itibaran dallan ala wujudillahi ta'ala, sai yake ce mana a walakum fiha manafi'u kasirun, kuma kasiratun, kuna da wani abin amfanin mai yawa da ita bayan nonon da kuke sha da kuma naman da kuke ci. Yake ce mana kan rukubi, kaman hawa raƙumi ana hawa, wal hamlu, da ɗora kaya, ana ɗora masa kaya, wal jid, ana amfani da fatar su a yi girgi, a yi takalma, a yi riguna, a yi shimfiɗin ɗaki, a yi duk da fata, a yi guga, ka gani, a yi taiki ko da sauran abubuwa da na amfani, manafi'u. Da yake cewa wa ma ashba, da abin da ya kama da wannan kuma daga cikin dabbobi wanda ake amfani da shi. In ka ji abu to kaga an tara ƙaho ƙaho a wani guri, to mun gashi nan da za ka sa leda za ka yi ba ce kai ƙaho ne ba. To me yake da yana da amfani? Yace yana da ba zuwa ga ba. A gani ko? Haka nan kasusuwa za ga an tara su ga nan tarbo a wani guri, kashi ne zalla, da za ka je ka ce la la ga kashi duk an ci an zubar, kana fara yi ba za a yi ma ihu ɓarawo. Saboda me? Akwai me shi, me za a yi da shi? Akwai abin da za a yi da shi. Ka gani ko? Manafi'u katira kenan da sauransu. Abin da ya shafi su raƙumi kuma za a ga ba abu na yawa, kamar da Bahaushe yake cewa nage daɗi goma ko? To kamar raƙumi kaga shi ai ya wuce ma goma. Ko shi kansa da ya ce nage nage, ai kaga a fulatanci ana nufin shanu kenan ko saniya. Amma iya abin da yake cikin saniya goma ne kawai, inda zai lissafa abin da ake amfani shi kansa Bahaushe ya san nan ya taƙaita a saniya. Manafi'u kathira, Ubangiji kama ce mai yawa ba adadi. To kai ma kawai ka ce nage daɗi ba adadi, yawwa, to ina Hausa ta jika. A gani ko? To saboda haka kamar su raƙumi dai da fitsarinsa ba na zubarwa ba ne, yana da amfani. Su shakturi, Allah ta'ala ya ƙara musu darajoji da ɗaukaka, ya gaggauta, ya gaggauta, ya gaggauta alfarma annabi Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka, ya share mana hawaye. Ya taɓa ce mana mutum ya rinƙa shan nonon ai fitsarin raƙumi. In mutum yana shan fitsarin raƙumi, ina ƴan kokowa bai kayuwa da gargajiya, sai dai in mutum shi ma yana sha. In dambe mutum yake yi yana shan fitsarin raƙumi, zai wahala a sami wanda zai iya kwaf ɗaya ɗin nan kaga mutum ya kama ya ga sama da ƙasa sun haɗe ko? An lura? Wani ba Allah ya tuna rigima, wani ya kai duka, ba ma samun sai ba sosai. Can da ya farfaɗo sai ce wa ina yake ci me ya ce kawai dai na yana ce ko raba su, ko raba su, ko raba su, ko raba su ɗin ma a raba su kawai ji ana saboda ya da ku ko raba su. To wale ne ko mai shan nonon raƙumi ne kawai ya raba masa network ɗinsa. Ga gani duk ya kakkaɗe magana ɗaya za a yi an ce ko raba, ko raba. To shi ne da saboda haka kaga manafi'u kasira ce ta sa muke wannan magana. Da sai ke ce mana wa alaiha, ai alal ibli fil barri, a doron ƙasa, wa alal fulki, da kuma kan jirgi na ruwa. Fulki, jirgin ruwa kowace kala ce, ayyan ma kana, in ji mai tafsiri, kowace kala. Kayan jirgin ruwa ga sanan muna da su da yawa ko rututu. Kwanaki na je bakin ruwan Yawuri, na ga abubuwa kala kala, jiragen ruwa kala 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 kala. Ko wani yana nan mai shiga mali ɗin nan malam, sai ai Allah na nan a jiki. To kamar irin wannan, to kuna ɗora kaya akan raƙuma a filbar da kenan. Wa alal fulki, akan jirgin ruwa, shi kuma shine ke mana as-safina fil bahri, a cikin kogi. Duk wannan Allah ta'ala ya ce mu ne muka samar muku da su dan ayi haka. Yanzu a duniya a tarihi ya fara yin jirgi na ruwa? Annabi Nuhu, da umarnin wa? Shikenan. Ka gani ko? Yanzu ya saukar da Qur'ani, amma wa ya gaya mana? Wa ya gaya mana farkon sura? Wa ya gaya mana ƙarshen sura?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya yi ta, a Allah ne ya saukan mar. Kar kuma wani ya ce to kana nufin wahayin jirgin aka a an gaya mana yadda za a yi daga shi kuma sai aka kowa ake ta yi. Ba wace muka yi daga sama ya faɗo zugudun kawai jirgin ne gashi. Kuma shi ma ai ma huwa alallahi bi aziz. Ai ba wani gagararren abu ne ba Allah ya sako da jirgin daga sama. Ko an ce ma ba zai a'a. Ya sa mana da sila ne wanda za mu bi a ci abinci kafin a yi. In jirgi yana sakowa daga sama maƙera jirgi mai za su ci? Eh, haka ce jirgi ana ta tsintar jirgi ko an yi ruwa. A yanzu jirgin sama, jirgin ruwa da yawa ya zubo daga sama. Kaga masu ƙera jirgin ruwa sai ce ga bukulu. To waye muku bukulun? Eh, to shi ne. Da saboda haka wala kad arsalna nuhan. Kun lura da wannan? Wannan duk wasu dala'il ne na rububiyya da dalailin nubuwa da dalailin abin da ya shafi wilaya. Duk su ne Allah ya dunkule mana a wannan ayoyi na farkon wannan sura kusan guda 19. A wani ƙauli an kawo mana an ce a haihuwar Imam Ali alaihi salatu wassalam yana sauka lokacin da manzo Allah ya bashi harshen sa ɗin nan ya tsotsa, da manzo Allah ya ce mana, ya ce yi karatu, ya karatu Ali, yi mana karatu. Da ya karanto sai da ya zo wannan ayoyin da muka gama yanzu, bakin zuwa wannan walaƙad arsalna ɗin nan, Imam Ali yana kammala yana magana da manzo Allah, da manzo Allah ya ce masa yi karatu, ya a'udhu ya ce Bismillahir rahmanir ya ce qad aflaha almu'minun, sai ya ci gaba da jero wannan ayoyin din na farko radda aka haifi Imam Ali. Ilo ne ce kayya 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 kaji ƙarya. Kana da mutum kan a sauka wa Annabi Ali ya san Qur'ani kenan. Akwai mai tafsiri ma ya kaji na dan duba shi na shige shi wani babban littafi ne shi bai zai ɗauko ba. Mun ɗan daɗe kwanaki muna neman sa dama. Sai ya gaba da kusan doso a zaman da muka same shi ya kai 100,000 yanzu. Tafsiri ne 100,000. Yan gida sai gani ce kai kun ka sa mana shinkafa. Na ce to ku yi haƙuri, mu ga han ɗalibi haka yake, akwai kundin bala, ku yi haƙuri insha Allah. To shi da sai zaman da cewa yake kawo masu inda inda a gan cewa so sab ba su yarda a ce daga haihuwa Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib ya karanta wannan sura ba, ai san da aka haife shi ba a fara annabi Muhammadu wahayi ba, ai kaza kaza. Ka san akwai yan rigima ko yanzu ma a zamanin ana fama da su. Haka kai mutum ya ji magana ba siɗi ba sa daɗa, musamman lokacin social media ɗin nan da wani ya ji sosai shi sai ya ɗora. Yanzu iya wannan ma inda ba dan mun kawo wannan batun mu cewa Imam Ali ana haifarsa ya karanta qad afala al-mu'minuna iya nan, to ne ce kaji ƙarya ai yan nan. To sannan ma Qur'ani yana ina? Kai ka ɗauka Qur'ani sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya ya san Qur'ani? Daga ciki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sauran ƴaƴansa gaba ɗaya, duk wanda aka haife shi nan gun kan yaban nan gun sai ya yi tilawa duk saukakkun littattafai. Wani ya ce kayya kayya kayya, wani haka zai ce yi wannan magana haka aka gaya mana kuma duk mun yadda ba wai Qur'ani ba, ba nan makaranta ba da aka haifi sabir asar wa zaman arahu na rahu bida duk lokacin mun faɗa waƙi'ar Malam Mustapha bace Allah ya gaggauta bashi lafiya ko wasu hankalin su duk ya tafi inda wannan al'amarin yake. Amma a nan mun kawo ana haifar sabir asar wa zaman arahu na rahu bida a hannun sai da Hassan Askari, bayan sai da Hakima ta kashi suka gama ya masa kiran sallah a kunnen dama, iqama a na hagu, ya ce masa ya ɗana yi magana. Sai ya maganganu masu kaifi ya karanta wannan abin nan wa nuridu an namunna ala alladhina tud'ifu fil ardi nan. Sai bayan ya gama ya ce karanta mana littattafai saukakku daga sama. Ya karanto suhufi Ibrahim da abin da aka saukowa da Adamu gaba ɗaya, auraq na Adam da suhufi Ibrahim, ya karanta a Taura da Linjila da Zabura, bari in koma in ce Zabura da Linjila da kuma Qur'anu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A wannan lokacin sahabul asr wa zaman ya ga Qur'ani daga haihuwarsa, amma ya zo a hafizi gangaran kafu gwani. To haka nan ake haifar, haka annabi Muhammad ya zo. Ba wai shi wannan Qur'anin a daga ya gani. Allah da wace inna anzalnahu fi Lailatul Qadr.
To daga wannan samman da aka kawo, aka ce aka kawo shi sama ta ɗaya a daren Lailatul Qadari. Amma kamar yaya? Haka ɗin haka nan daga yaji da gani. Haka nan. Sannan kuma sai ka ci gaba da zuwa manzon Allah ala tadariji, aya duk lokacin da aka zo layin ta sai ta zo, in wannan ta zo sai ta zo, in ta zo aya haka ne a cikin rayuwa gaba ɗaya. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gaya mana cewa da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi ko ya ga wuta da aljanna, komai da komai. Duk abin da za a yi a duniya manzon Allah an gwada masa shi. Shi yasa ya dinga ba da labari, bayana za a yi kaza, za a samu runduna mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Kuma na wata rana manzon Allah, wani bawan Allah da ya zo ya ce da Imam Ali salamu alaihi, wani mutum da ya zo kamar na Ibn Muljam ne la'anatullahi alaihi, da ya zo ya ce yana son Imam Ali, ya ce baka ƙauna ta, ina son ka Amirul Mu'minin, ya ce baka ƙauna ta. Sai dai shi ya dami ya za a yi maka wani ai ƙazafi, ai shari ne, ya na ce ina son ka, eh to in ba a san mu sai shikenan. Sai Imam Ali ya ce masa kai, muna da diwani a gidanmu na farkon duniya zuwa ƙarshen ta, da na lahira, da abin da zai faru a can. Ba wani abu da zai faru a lahira mu zama yan ƙauye a kansa. Kamar inda Imam yake cewa lau kushi ba annal gitsa mazdatu yaqina, ko da za a yi mun hijabi ba abin da zai ƙara mai, ba abin da ba su sani ba. Annabi Muhammadu da iyalan gidan har zuwa zabin asar wa zaman arwahu na lahu bida. Wannan karatun kila ya fi ƙarfin kan wani, to kai haƙuri, ba da kai muke mu nan a makaranta muke, ko mai tare da mu a makaranta shine in je zai gane abin da muke tare. To sai zaman tana cewa imamuna al-ayi manala sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin duk abin da ya faru. Imam Ali bai wannan mutumin hujja cewa Annabi Muhammad ya muna da diwani na masoyanmu da rundunar maƙiyanmu da rundunar masoyanmu, ko mun ƙanƙantar rundunar maƙiyan tamu mun san ta, mun san jagoransu, ko mun ƙanƙantar rundunar masoyanmu ko a wani zamani za ta zo mun san ta, ko mun san waye jagoransu har zuwa tashin kiyama. Saboda haka sai lissafa wa Ibn Muljam, ba kai ne dan wani dan wani ba, da babu Ibn wani tambaya sai ta waye, sai ya lissafo sunansa, yake jero kakanninsa, sai ya tsallake saboda ya batar da Amirul Mu'minina a cikin salsalarsa, sai ya tsallake wani ya canza. Sai Imam Ali ya ce a'a dawo mana, ai wani ne kakan wannan. Ce haka ne aka yi sani ja ta ai na gaya ma kai ɗansu ne, kuma ba za ku taɓa son mu ba, kai wannan zuriyar ne, ba za ku taɓa son mu ba. To ka gani, to saboda haka wannan ba ana batun cewa wai manzo Allah ya zo duniya ya san Qur'ani ba, ba haka ba ne ba. An lura, kila wani ya ce to mu dai wannan maganar da ma ka batta, an ƙi a batta ɗin, ko kai ta gudu daga nan zuwa ɗan batta, an ƙi a batta. An lura, ba za a batta ba. Ai abin nan fa zakkir fa inna zikra, to wanda ya ce a batta zai kasance da nan suna eh duk mu'min ya gane abin da ake nufi. To Imam Ali lalle ya karanto zuwa nan, kuma da gama wata rana bari mu bari kila in zama ta haɗi, tunda ka san mutane akwai ya ko mutum ya gama digimi abin da bai sani ba, to kila ya tilasta mana mu kawo wancan batun. To saboda haka Allah yana mana tarkizi ne na al'uqul, mu gane shi ne wanda ya yi komai da komai. To sai ce wala qad arsalna Nuha, haƙiƙa mun aiko Nuhu ila qaumihi zuwa mutanansa, fa qala ya qaumi, sai ce ya ku mutane, ibudullah, ku bauta Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abin bauta, ba wani abin bauta a gare ku waninsa. Afala tattaqu, bai kamata ku tsayu kyam akan tafarkin Allah ɗin nan ba, ku abin da ya ce a yi ku yi, abin da ya ce ku bari ku bari, shine taqwa. Wannan ba shine yafi dacewa da ku ba. Haka Allah ta'ala ya ce ya aiko Nuhu domin kwakwafa tunanin su wa'annan mutane, amma tunanin nasu ya kwakwafu. Abin da Allah ke so mu gane, faqala al mala'u ay al ashraf, manyan gari na lokacin Nuhu, sai suka ce alladhina kafaru ya na'am mun yi lagi mana nuna oh to faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, manyan gari waɗanda suka kafirce daga cikin mutanen annabi Nuhu, sai suka ce ma hadha illa basharun mithlukum, dalla gafara wannan mutum kai da ku mutum ne ba irin ku, basharun mithlukum, irin ku ne dan Najeriya, sai a hankali. An lura ka sai mutum ma ko mutum ya bushi iska ya ce kai dai kaga mutum samun na Allah yanzu ai da yanzu ma wani ma ya ya bushi iska ce yanzu kwata kwata ba na Allah. An lura ya ce ba na Allah, kuma ƙarya yake yi.
Sai dai shi ne shi ba na Allah ba ne ba. Yanda bayan Allah zai ganin kowa na Allah ne, sai in aikinsa ya bayyana. To wanda ba na Allah ba haka shi kuma zai ganin kowa ba na Allah ba ne ba. Ka san bayan Allah su haka suke. In suka nuna Allah ya ga ai kowa ma haka yake dama. Su mamaki da ma a ce ga wani yana saba Allah. Saboda haka in ka kawo musu batun ma wani ya ce kaza ba lalle ba ma ya yadda ba. Sai sun gani real. To saboda haka sai aka kawo mana wannan batu na cewa ma hadha illa basharun mithlukum, kuma mutum ne irin ku. Khatibu atba'ahum, suna yi wa mabiyansu irin wannan lacca da bayani kan cewa da Allah ku manta da shi, mutum ne irin ba dan gidan wani ba ne, da Allah gafara can. Zai yi mana wani ƙaryar banza ya ce eh wani ana masa wahayi, ina ya ga kimar da Allah zai saurare shi masa wahayi. Yuridu an yatafaddala alaikum, kawai so yake jagoranci yake so ya buga fastama ya tsaya takara. Haka wani mutum ya ce da malam Zakzaky, ya gi Zakzaky tun da ya taso ya zamo mai hasada ga masu mulki, muka ba su shawara in shi ma ya fito siyasa mu nemi an lura ya tsaya takara. To ala sun ta haula il qaum yake wannan batu, ko baka lura ba? Wai ya tsaya takara tun da mulki kake so ka tsaya takara. To su suka ɗauki hankalin mutanen da haka, mutum ne irin ku, yuridu an yatafaddala alaikum, yake so ya nuna muku shi yana da wata falala a wajen Allah, ƙaryar banza ce. Ka gani ko? Ya sudukum dan ya zama shugaban ku, ku rinka ce masa sayyid. Ya sudukum. Walau sha Allahu irsalar rasul, ai in Allah da ya so ya aiko manzo, la anzala mala'ika, sai turo mana mala'ika yu'addu ahkamahu ila an-nas, ya kawo hukunce hukuncen zuwa ga mutane. Ma sami'na bi hadha alladhi yad'una Nuhu ilayhi fi ba mu taɓa jin labarin irin wannan abin da Nuhu yake kiran mu zuwa gare shi ba a iyayenmu na farko da suka gaba, fil umumil madiya, ga iyayenmu na farko da suka gabata. In Allah ya so yana turo mala'ika ne, law sha Allahu, an lura, la anzala mala'ikatan, da sai turo mala'iku da sako su kawo kowa nasa, ko kuma su zo gidan sarkin gari su kawo ya ce ga sako nan daga Allah, ya ce ga fiqihun gidan, ga risalan nan da za ku yi amaliya daga Allah. Amma tambaya, Allah yana sallah? Allah yana azumi? Allah yana kaza kaza? Ko Allah yana shiga banɗaki? Eh, to me koya maka yadda za ka yi tsarki? Me yin irin naka ne? Ko me koya maka yadda za ka zauna da matarka? Wanda ya zauna da mata, me koya maka yadda za ka yi wankan janaba? Wanda ya zai ma practical ga yanda ake yi. Kisa Allah yake samar da annaba sai turo musu da littafi su koyar da jama'a su kuma. An lura? To ka san nan ma kila wani sai yayi dole ne ya ɗauki magana ya ce eh to ai kaza, to shikenan, fitar da naka ilimin a wannan bakin. An lura? Amma ni mun gama. An lura? Sai wata rana wani karatun ya kuma zuwa. To saboda haka sai suka ce Allah da ya ga dama ai sai ya turo. Ka san akwai aya can da yake cewa ɗin nan wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ku kun ce ba za ku so ba sai in Allah shi ma ya so. Ko? Ai ya ce ɗin nan da Allah ya tambaya yake cewa da aka ce haka din ya ce menene abin da suke nufi? Bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. Su a cikin su suna so kowa daga ciki a kawo masa littafi munashshar da stamp da sunan kowa daga Allah, ya ce wannan littafi zuwa ga wani, gashi nan rayuwar da zaka yi da kai da iyalanka da sauransu, wannan ma gashi mai gida wani ga saƙonsa. Haka suke so Allah ya musu. In ya yi musu haka to za su bi. Amma haka kawai ya wari wani ya to shi kadai ne yake magana da shi dan a zo a ninka girmama shi, su ba su ba kowa ba. In har Allah yana da buƙatar su bi shi to shi ma ya yi musu haka. Shine ma'anar wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba sai su ɗauka kuma su ta ma sha'a. Ko mutum bai isa ba ya bi Allah sai Allah ya ga dama. In ya ga dama ya dan kare ka kasa banza. To kuma in ka je lahira ya kona ga me ma kenan. To wannan kalmar ta cewa su ba za su yi yanda Allah yake so ba sai in shi ma zai musu yanda suke so, sai a haɗa a ba juna haƙuri. Illa an yasha Allah huwa ahlut taqwa. Alhalin shi Allah shine ahalin abu abin da ya ce ayi ayi, a bar abin da ya ce a bari, shine taqwa. Wa ahlul maghfira shine kuma ahalin a ce kai mana gafara fa gafir lana. Amma yanzu su sun ce su ma abin da suka shata dole su ma ahalin taqwa ne, su ma Allah ya ba abin da suke so ya bar wanda ba sa so.
Kuma sannan ya ce musu sori, su haƙuri, ai bai san ransa bai masa daɗi ba da ya turo annabi guda ɗaya. To amma tambaya, Allah ya masa hakan? To sun bin to shine kalmar fa wa ma tasha'una illa an yasha Allah. To nan ma kila wani ya ɗauka ya ce ba mu taɓa jin irin wannan fasara a wannan aya ba, ba dai ka zuwa makaranta ko kuma makarantar ka ɗaya ce, ko ka san wasu mutanen in su tsaya a makaranta ɗaya jal, ko ya ce ina da ta sau na da shi ma nan ya ga ilimi ne ko haka ɗan ƙari ma yanzu. To ka buɗe makarantu za ka jiyo irin wannan fasarorin, ka shiga makarantu daban-daban, kakka yarda wani ya kadan daga neman ilimi a makarantun su kowa alabai, sai ka zo kai kuma ka yi wa kanka hukunci. To sai ke ci mana abin nan ba su taɓa yin haka ba daga irin wannan da'awar. Inna haƙula'i waye in huwa illa rajulun kai bihi au abuwa ina na muka yada zango wannan. To shi kenan. To kun ji jama'a al'amarin mutanen annabi wane ne magaji mana Nuhu ko? To insha Allah gobe sai mu dora inda muka yada zango. Ai mana afuwa, wani lokacin dai kaga dai ba buɗa muke ba, amma da duk da hakan sai ga abin ya dan so ya tsawo. To ai dai mana afuwa, Allah ta'ala irin wannan ba da lokaci muke ga Allah, to Allah ya amfanar da mu ya sa ya ma replacing din lokacin mu na ka tobara lokacin da muka tsaya muna jin Allah ta'ala da annabi Muhammad, Allah ya sa wannan ya mana replacing din lokutan mu na katobara da muka yi, Allah ya yafe mana zarban mu, musamman dai a wannan wata na Ramadana. Kuma lallai ba ƙaramin ƙoƙari ba ne ba mutum ya ba da lokacinsa a makaranta, kuma ba ƙaramin baiwa bace ba daga tar. To muna roƙo Allah ya ƙara mana wannan baiwa. Mu shiga a ruju'u din tunda mun kwana biyu ba ya kamata a ɗama. To insha Allah ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.